ya yi kuɗin ya ciyar da abin da yake na haƙƙin Allah. Shi ga kuɗin wai yanzu bai ishe shi ba, shi ma da shi ake ha babba ha ƙarami, da shi za a yada wancan a haɗa a tashi wancan, kaga ana ta wato buge-buge. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Mun zama bayin dinari, mun zama bayin azurfa, duk abin da yake abin da yake nau'in kuɗi. Amma sai dai ba dan haka Allah ya halicci kuɗi ba. Allah ya halicci zinare da azurfa da naira da dollar domin me? Domin mu ya halicce su. Ba mu Allah ya halitta don kuɗin ba, a'a, kuɗin aka halitta don mu. Mu kuma yanzu sai muka mai da kuɗin ne ya zama na iyayen gidanmu, sai mu muka koma bayin kuɗin. Eh, sai muka zama bayin kuɗin. Alhalin kuɗin Allah ya shi ne don ya zama bawan mu, ta hanyar muke tasrifinsa, muke siyan abinci muna ci, muke siyan tufafi muna sanyawa, mu tsarkake tufafinmu domin mu bauta wa Allah. Amma sai me? Sai ya zama nan to cewa mun riƙe kuɗi sama da littafin Allah. Littafin Allah ya koma ƙarƙashin ƙafafuwanmu, take shi muke, ba ma aiki da shi. Amma sai ya zama da kuɗi kuma shi muka ɗauka ya zama na saman kayukanmu, shi muke tallarsa, eh, shi muke komai, shi muke gabatarwa. Sai muka ɗauki duniya, sai muke aiki da ita, muka sanya son duniya sama da son komai. Ba laifi ba ne ka nemi duniya, amma da bambanci tsakanin son duniya da neman duniya. Son duniya daban, wannan na 'yan duniya ne. Neman duniya kuma domin ka rufa kanka asiri, kar ka zauna sai ka roƙi wancan, sai ka tambayi wancan, sai ka a'a, ana so ne ka yi wato ainihin aiki da kanka, ka tashi ka nema. Wannan shine abin da musulunci ya shar'anta. To shi kenan ma da yake cewa, to kuma sai ya zama nan to cewa sai muka ɗauki gina gidaje, sai ya zama mana ado, sai muka ɗauke shi al'ada, sai ya zama da yanzu in baka da katon gida mai hawa kaza, mai siffa kaza, a an baka a baya, kai cikakken ba ƙauye ne, kai baka waye ba. Sannan malam ya ci gaba da cewa sai aka sanya kuma ɗakunan Ubangiji suka zama su ne a ƙasa. Ba a wato ainihin tsarkake ɗakunan Ubangiji, ba a kyautace su. Za ka ga da yawan masallatai bare irin namun nan, za ka ga yanzu ka kalli yana gaba ɗaya nan duk ta yare shi. Nan sai ka ga gashi nan gefe-gefen nan duk ya fara alamun cirewa, filasta tana marmasowa. Sai ga kowa bai damu ba. Nan za a zo a yi ta neman wannan, a ce wannan kaza, a ta neman kaza, amma me, kowa ya ja gefe ya yi shiru. Kuma wanda yake addinin Allah za a yi ba, ba liman za ka yi ba, ba mai kiran sallah ba, ba Allah za ka yi ba. Eh, to dan haka ya zama da malai yake cewa sai muka ɗauki gina gidajenmu sai zama da sama da me, wato ainihin masallatan ɗakunan Ubangiji. Sai ɗakunan Ubangiji sai suka koma ƙasa. Eh, sai suka koma ƙasa. Yadda muke kula da su, a ba haka muke kula da gidajenmu ba. Za ka ga idan ka je gidan mutum, kafin ka shiga ɗaki na farko falo, akwai wani tawul ko wani abu, wani tsumma da za ka goge kafanka, sannan ka shiga can. Shi ma ka shiga bakin falo akwai wani da za ka goge kafanka. Amma nan ka ga cikin masallaci haka duk wata ƙurar duniya da wata ƙasar duniya haka ake shigo da ita. Can za ka ga gida, misali gidana, na ɗauki mai sharar ganye bayan ya faɗo ba za a ƙyale shi ba sai an share. Amma sai ka je ga ɗakin Allah kaca-kaca, kowa ba ruwansa. Saboda me? Wannan an ce ɗakin Allah ne. Wa annal masajida lillah wala tad'u ma Allahi ahada. Eh, saboda masallaci ɗakin Allah ne. To ma da yake ya ci gaba da cewa sai muka ɗaukaka duk abin da yake na tsaftace gidajenmu da ƙawata gidanmu, sai muka mai da gidajen Allah, wato ɗakunan Ubangiji su ne masallatai, sai suka zama koma baya. Ɗan turaren wutan nan ba za ka ji an kawo an ƙansace masallaci ita ƙanshi ba, sai dai kai ta jin wari, sai dai kai ta jin ba daidai ba. Kuma wai ɗakin Allah, kuma yi munajati ake da Allah a nan. Amma za ka ga da yawan mu, za ka ga ɗakunan mu ba haka yake ba. Za ka je ka tadda ɗakunan mu kan samfuran turaren wuta ma daban, banda kuma wanda yake na wane ne da wane ne, duk dai ga su nan da sauransu. Sannan za ka samu muna wato ainihin, in ji wannan malami yake cewa muna kula da duk abin da yake nau'i na gidajenmu kada ya mutu. Amma masallaci wani irin tanadi muke masa? Eh, wani irin tanadi muke masa? Idan haka ya zama na cewa idan har muna son rabauta, mala yake cewa Duniya an yi ta ne domin mu yi bauta a cikinta. Sannan kuma an sanya dukiyoyi su zama su ne a ƙarƙashinmu, ba su mu ne a ƙarƙashinsu ba. Amma yanzu ka ga shahararren mai kuɗi ko mawadaci, za ka same shi cikin dare ba bacci yake ba. Za ka gan shi yana ran gadi. Sai da safe za ka je ka ji an ce ai Alhaji bai tashi daga bacci ba. Saboda da daddare bai bacci ba, yana tunanin kada wani ya hau masa ba daidai ba. Wani labari da ake bayarwa ka ce wani Alhaji ya taɓa gwada haka, sai ba wa mai gadinsa ₦100,000. Shi kuma mai gadin nan sai zo sai kwanta a bakin ƙofa, ba bacci yake ba, ashe kuɗin nan suna gefensa a kwance. Can da an jima an jima sai ya bar, sai ya tashi, sai ya ɗauko kuɗin nan, sai ya lissafa. In ya lissafa ɗaya, biyu, uku, huɗu, ya ga sun cika, sai ya mayar, sai ya aji. Shi kuma yana sama yana kallon sa, sai ya ƙara ɗaukowa, sai ya lissafa, sai yake mamaki, sai yake cewa wannan maganar da ake cewa gaskiya ne. Eh, tabbas ne cewar idan ka zama kai kana da dukiya, sai dai kai kai gadinta, ba ita ce gadinta ba. Kuma haka ne, din da za ga mai dukiya sai dai ta gadinta, amma kai ilimin ka wa zai gadin ilimin? Ba zai ce zo mai gadin ilimi ba, ba za a yi gadinsa ba. Shi ilimin ne zai gadin ka. Eh, ko da na ka ture ka yanzu, ba ana zancen ko da ba na addini ba, ko na zamani ne. Za ka ga malamin mathematics zai zama yana da kariya ta ko ta ina. Ba za ka zo ka cinye shi a ɓangare na commerce ba, ba za ka cinye shi a lissafi ba, duk inda aka buga za a buga da shi. To haka in ka dawo na addini, bare kuma na addini da yake da galihu daga Allah madaukakin sarki. Allah ya sa mu dace. To wannan malami ya ci gaba da nuna mana cewa in dai muna son mu rabauta, sai mun maida wato ainihin su ita wannan dukiyar tamu da ita ce za mu gina lahirarmu. Wallahi mu haɗu mu tsaya mu gina addinin Allah, mu tsaya mu gina lahirarmu a duniyarmu. Imamu Sayyidina Ali karramallahu wajha yana cewa an yi wato a duniya ne ake gina lahira. In ka je lahira sai dai a tambayi, sai dai ka samu sakamakon abin da ka gina a duniya. Ba za ka ce wai sai ka je lahira. Dama Allah ya tabbatar mana dama sai an je lahira. Waɗanda suke ba su da rabo za su ina ma a da su duniya, ina ma a da su duniya su yi aikin wanda kuma a lokacin bai yi ba, ko kuma idan suka zo mutuwa inda sun sani sai su ce ina ma Allah ya jinkirta mana, ina ma Allah ya jinkirta mana. Allah ya ce na ba, Allah ba zai jinkirta ba. La yu'akhiru law kuntum ta'lamun. Allah baya jinkirta, ba zai jinkirta ba, kuma ba zai ƙyale ba. Eh, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To dan haka sai mun tsaya mun gina lahirar mu, mun yi ayyuka na gari, mun yi kyawawan abubuwa, wato ainihin wanda Allah madaukakin sarki zai so, tun daga abin da yake na harsunan mu, jikin mu da zuciyar mu da aljihunan mu. Allah yana cewa ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kame kanku daga shiga wutar Allah da ku da iyalinku. Eh, inna ma amwalikum wa auladikum fitna, dukiyoyinku da 'ya'yanku fitina ne a gare ku, ba alkhairi ba ne. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Kuma dan haka ya zama nan cewar irin waɗannan masallatai, dama shi masallacin an gina shi ba wai an gina shi ne akan cewar masallaci na wanda ya gina ba ne, a na kowa da kowa ne, na malam wane ne, na malam, na kowa ne. A zo a haɗu a haɗa ƙarfi da ƙarfe a taimakawa addinin Allah. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah ya iya mana abin da muka faɗa ya zama na daidai. Allah ya haɗa mu aladan abin da muka yi kuskure na daga ƙarancin ilimi da tuntuɓan harshe. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana, ya yafe mana. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salam.